Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun amince za su fara yajin aikin sai baba ta gani a duk faɗin Najeriya daga ranar 3 ga watan Oktoba. Ƙungiyoyin sun umarci dukkan mambobinsu da rassansu a faɗin Najeriya da su tsayar da komai cak a faɗin ƙasar daga ranar Talata mai zuwa. Shugabannin ƙungiyoyin Joe Ajaero na NLC da Festus Osifo na TUC ne suka bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan da kammala wani taron su na gaggawa a sakatariyar 'yan ƙwadago ta ƙasa da ke Abuja a ranar Talata. Sun ce za su tsunduma yajin aikin ne saboda gwamnatin tarayya ta gaza cika musu alƙawuran da ta yi musu domin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Majalisar Dattawa ta kammala tantance sabon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso. Majalisar ta fara tantance gwamnan ne a yau Talata 26 ga watan Satumba a ɗakin majalisar da ke Abuja. Idan za a iya tunawa, an naɗa Cardoso a matsayin muƙaddashin gwamnan CBN a makon da ya gabata kafin tantance shi da majalisar ta yi a yau. Baya ga naɗin Cardoso, Shugaba Tinubu ya naɗa mataimakan gwamnan bankin guda huɗu wanda ya haɗa da Yaron Nasiru El-Rufa'i, Muhammad Sani Dattijo da Mrs. Emem Nana Usoro da Mr. Philip Ikeazor da Dr. Bala M. Bello. Wata babbar kotun tarayya mai zamanta a babban birnin tarayyar Abuja ta hana Majalisar Dokokin Jihar Ondo tsige mataimakin gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa bisa zarginsa da aikata ba daidai ba. Mai Shari'a Emeka Nwite, a hukuncin da ya yanke bayan lauyan Aiyedatiwa Kayode Adeosun ya shigar da ƙarar, ya buƙaci umarnin ya fara aiki nan take. Alƙalin ya kuma hana Gwamna Rotimi Akeredolu naɗa sabon mataimakin gwamna tare da miƙa sunansa ga 'yan majalisar domin amincewa da shi har sai lokacin da aka kammala sauraron ƙarar. Mai Shari'a Nwite ya ce bayan ya saurari Adeosun, yana da ra'ayin cewa adalci shi ne a amince da buƙatun mai shigar da ƙarar. Gamayyar ƙungiyar ɗaliban Arewacin Najeriya da ke karatu a Najeriya da ƙasashen waje, wato Coalition of Northern Groups Students Wing, ta buƙaci a ceto ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau da aka sace. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun kodinetan yankin Arewa maso Yamma, Muhammad Bello Aliyu, ta buƙaci gwamnati da ta yi duk mai yiwuwa da ake buƙata tare da haɗa hannu da hukumomin tsaro domin kuɓutar da ɗaliban ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma buƙaci ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU da su bayar da gudunmawarsu ga wannan lamari tare da haɗa kai da gwamnati don tabbatar da cewa makarantun sun samu tsaro. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Kamaru, Rene Emmanuel Sadi, ya yi gargaɗi game da raɗe-raɗin da ake yi cewa ƙasar na iya fuskantar juyin mulki a daidai lokacin da sojoji suka ƙwace ta a watannin baya. A cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce duk wanda ya yi hasashen juyin mulki zai fuskanci fushinsu kuma za a iya kama shi da kuma gurfanar da shi gaban kuliya. Saboda haka gwamnati ta buƙaci waɗanda ke hakan da su yi taka tsantsan. Tun bayan da sojojin Gabon suka ƙwace mulki daga hannun Ali Bongo a ranar 30 ga watan Agusta, masu sharhi a shafukan sada zumunta ke ci gaba da nuna yiwuwar juyin mulki a makwabciyar ƙasar Kamaru.